To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan episode ɗin ko wani sabon bidiyo wanda muke bi dalla-dalla, muke bayani akan yadda Cway suke da yadda ake amfani da su. So a wannan bidiyon abin da za mu kalla shine ya za mu yi connecting account, kama da kan wato dashboard ɗinmu na Cway Market da kuma dashboard ɗinmu na Cway Funded. So kowanne dashboard ɗin shi daban, kowanne kuma zaman kanshi yake yi a matsayinsa na wato website, amma kuma Cway Funded yana ƙarƙashin Cway Market. So kamar yadda kuke gani, wannan account ne aka yi creating recently, ga kuma yadda yake. So za mu yi amfani da shi sai mu creating demo account. So idan muka creating demo account, za mu ga yadda za mu ɗau account ɗinmu mu je mu kai shi mu connecting, then kuma ya za mu yi shi kanshi connecting da funded account muka siya, wani kuma wato hanyoyi za mu bi shi kanshi mu sayi wato funded account. So muka dinga haɗe matsatsalin guda biyu ko uku a bidiyo ɗaya, za mu fi samun sauƙi da yadda za a fahimci abun. So wannan cikin dashboard ɗina ne. Bayan ka yi login cikin dashboard ɗinka na Cway Market, wato wannan Cway a matsayinta na broker. So sai ga wajen account, ka danna account, kamar yadda kuke ganin dashboard ɗin nan, a nan za ka yi deposit, internal transfer, withdrawal. So bayan ka riga ka creating account, abin da suke fara baka wallet. So daga nan wallet ɗinka za ka iya sa kuɗi, in ka ga dama sai ka rarraba ta, za ka iya creating account, live account sama da ɗaya. So za ka yi internal transfer, za ka ce daga wannan account ɗin ka mai da shi wannan account ɗin, ko daga wallet ka da shi cikin account, shine internal transfer. Then ga withdrawal da kuma wato ga inda za ka ga dashboard ɗinka, wasu bayanai, technical analysis, calendar, a yadda za ka ga bonuses da kake da shi. So yanzu bari mu fara da demo, sai mu ce muna buƙatar demo account, sai mu zaɓi Islamic demo account, sai mu ce currency, sai mu zaɓi USD, sai mu creating demo account. So account created successfully, make a deposit. So yanzu za mu zaɓi deposit ɗin da muke so mu yi. Bari mu ce za mu yi deposit 10,000 10,000 USD, sai mu yi depositing. Wannan demo account kenan. So kun ga demo account ɗinmu gashi ya buɗu, Islamic demo account da sauransu. So ya za mu yi trading? Ya za mu yi trading? Show rating or become manager. Za ka iya yin managing account da PAM account ɗin nan, wato wani bayani ne mai zaman kanshi, amma forget about it. Bari mu ga yanzu ga deposit ga munan. So sai mu taɓa kan account ɗinmu. Idan mun taɓa kan shi, shine inda za mu ga wato ga bayanan shi, ga sabon mu Cway chat, then ga password. So za mu iya canja password, sai mu ce change. Misali demo ne, mun ga dama mu sa 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, sai an sa number. So bari kawai mu sa password, sun ce minimum 6 character. Sai an sa lower case and upper case, sai ka sa babban baƙi da ƙaramin baƙi. Yawwa, so yadda za mu fi jin daɗin login ɗin. So yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga mun canja password. Saboda haka yanzu ba ruwanmu da password ɗin da suka tura mana. In za mu je mu login, za mu yi amfani da password ɗinmu ne. Ga login ID ɗinmu, wannan shine login ID ɗinmu. So kaga ko a cikin waya duk abu ɗaya ne abin da za ka gani kenan. So za mu iya mai copying wannan, yanzu sai mu tafi Cway chat. So Cway chat ɗin nan, kamar yadda kuke gani, ga logon shi nan. Za ka iya downloading ɗin shi a Android, za ka iya downloading ɗin shi a Apple, suna da application, sannan za ka iya amfani da web version nasu, wanda in ka taɓa trade kai tsaye abin da zai kai ka API Cway chat, ka gani. So in ma baka je ka buɗe shi direct ba. So yanzu kun gani ina da chat ɗin shi nan, sai in taɓa. Ku tuna yanzu idan an zo nan, menene username ɗina? ID, wannan ID da na kwafo. Sai yanzu in sa wannan password ɗin da na sa. Okay, so tunda sun ce username, in ka zo kowa yana da username ɗin shi ko? I think username ɗina is, sai ka sa username, then sai ka sa password. Okay. Cway chat API. So kamata ya ce Login nan ko shi ya kamata ace shine login. So saboda haka wannan demo ne ya ƙi login. Ban san me yasa ba, I don't know why. This is the account. So ko password ɗin ne? Bari in ƙara canza password ɗin muga. Yawwa, so bari mu copy wannan, sai mu je trade. So wannan funded account ne, bari mu goge shi. So demon ya ƙi, amma let's try. Abin da yasa na so mu yi da demo sabida na gwada muku yadda za ku ga clicking ɗin da yadda saurinsa yake. Saboda haka baka da damuwa da MetaTrader 5, baka da damuwa da wani Meta kaza kaza kaza. So Siwi Chart suna da nasu platform ɗin wanda yana nan zaki trading da shi yadda kika trading view ne. So tunda wannan ya ƙi yi, at least maybe, I don't know, ko matsalar network ne, mun canza password. So I wanted to try demo. Yanzu bari mu tafi mu je Siwi Funded. So lokacin da ka zo Siwi Funded, wannan shine yadda dashboard ɗinsa yake. In kana da Siwi Funded, yana shine dashboard ɗinsa yake. A nan za ga active challenges naka, inactive challenge, trading event, dashboard, transaction da sauransu. So idan wasu suna tambaya ya za a yi in sai account na yi depositing kaza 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 me da sauransu. So baka buƙatar ka ce sai ka yi depositing kafin ka sai account, sai ka je sai account ɗin za ka yi depositing. Abin da za ka yi, za ka yi start challenge. So in ka danna start challenge, za ka zaɓi cewa eh, Siwi Chart da shi za ka yi amfani, sai ka zaɓi kala kala account ɗin da kake so, rapid ne ko regular ne ko no consistency ne. Sai ka zo ka selecting account ɗinka, sai ka ga wasu add-ons. Add-ons ɗin nan a wani abu ne kake so ka yi wa kanka. Za ka ce kana buƙatar ka increasing profit ne ko kai kaza ko kai kaza, za a gaya ma me zai faru idan kai increasing ko kai kaza ko kai selecting kaza, za a gaya ma. Inda promo code za ka sa promo code a nan, sai kai applying a nan, za ka samu ragin ka in akwai ragi kenan. In ka je next, kana danna zai baka inda za ka sa kai transfer crypto da kuɗin account ɗinka ka karɓa, wanda very soon insha Allah zuwa nan da I think next week or sati 2 dai suka baya za su integration a KoraPay, yadda Najeriya za mu dinga transfer wajen deposit da withdrawal na naira kai tsaye. So yanzu za mu dawo a active challenge. Lokacin da ka gama siyan account, account ɗinka za ka gan shi akan active challenge. Duk wani abu da kake buƙata yanzu, sai kake buƙatar login ɗinka, za ka zo nan wajen. In ka danna C za ka gani. So yanzu nan zai zo ma babu password a lokacin. Ka fahimta? So in ka zo kai za ka zaɓi password ɗinka nan, sai ka rubuta kamar yadda kuka gani a nan, sai ka updating, sai password ɗinka ya koma. So ga yadda za ka yi downloading a platform nasu, suna nan da shi a ko'ina, Android kaza, Windows da sauransu. Duk ga su nan, za ka yi amfani da Pro masu kyau. Then za ka iya go to platform, then a nan za ka ga challenge ɗinka da abin da ake buƙata da target, da in wani abu ma ya ƙaru ka ɓata consistency rule za ka gani, da drawdown da success da komai da komai za ka gani, ga challenge ɗinka a nan wajen. So wani abin burgewa shine, bari mu gani yanzu, mu je mu shiga cikin chart. Kun ga yanzu ga account ɗina. So in ka zo yanzu za ka kwafo account ɗin da kake da shi, sai ka kwafi wannan, sai ka tafi a kai ka ɗauko password ɗinka da kai ka san dama password ɗin da ka sa, sai kai login. So idan kai login zai buɗe ma haka. Kamar yadda na gaya muku, za ka zo kai trading naka kamar trading view ne. Ɗaya daga trading view, komai da komai suna da shi. So idan ka tashi yanzu za ku ga ga dashboard, ga kuɗin da zai sama, ga one click nan, na danna one click buy ne. Abin da yake amfani da yake nufi da wannan one click buy ɗin ko sell ko one click trading shine baka buƙatar in ka zo za ka yi buying ko selling sai ka yi confirmation. So amma for wanda ba su fahimci yadda abin yake ba, ku kashe naku don a kashe ma zai zo da yan ga tools. In kana da account sama da ɗaya, ka gani duk zaka iya daga wannan account ɗin ka juya wannan account ɗin, zaka iya ƙara login wani account ɗin. So daga wannan account ɗin ka juya wannan account ɗin, daga wannan ka juya wannan account ɗin, zaka iya sa account sama da guda ɗaya. Sannan daga nan ma still zaka iya ganin dashboard ɗinka. Daga cikin nan ɗin still zaka iya ganin me dashboard ɗinka. So yanzu muna kan ga buy and sell. So yanzu zaka iya trading journal ɗinka yana nan, zai dinga ɗaukar ma tun trade ɗin da kai, zai dinga ma journaling a nan. Ga technical analysis.
Sannan za ka iya sa chart, za ka iya sa sama da guda ɗaya. So ku duba ku gani, idan kana son ka sa wato abu nan sama da guda ɗaya, chart da ya zama sama guda ɗaya, za ka iya zaɓar difference pairs GBP USD, GBP AUD, GBP USD. So za ka iya sa sama da charting sama da ɗaya, ka kalli menene ke faruwa, ko ka canza time frame. Misali a ce duk GBP ne, za ka iya canza time frame. Yanzu ga GBP. So za ka iya yi kuma ba tare da me, in a wancan ne, in a normal trading view ne ko na makamancin wannan, sai ka yi subscription za ka samu wannan, eh, sai ka yi subscription. So kun ga yadda chart ɗinsa yake. Then za ka yi clicking, ka yi order, ka yi modifying order ka. Idan ka yi clicking buy or sell, za ka zo ka ja shi kawai, ka ɗauko TP, ka ɗauko SL ka sa. Za ka cewa ka tsira daga mai babban matsalar shi kan shi me yake da suna spread da sauransu. Duk wannan matsatsalin za ga babu su kai a cikin ka sosai. Daga nan za ka canza time frame, za ku ga ba shi da delay ko na makamancin wannan. So haka zalika a waya ba, in ka zo duk za ga irin wannan abubuwan, za ga cewa sai dai yadda za ga tsarin su a shiryen su ba ɗaya ba ne, amma dai in ka gaggane abubuwan da aka taɓa za ka fahimta. So yanzu za ka iya exploring bar ɗin yanzu. Daga nan kaga za ka ga abubuwan da za ka yi drawing da sauransu. Then trend line, za ka iya sa abubuwan ka a forward kamar yadda kake a trading view kai waye. So ka ɗauke shi dai wannan kawai a matsayin trading view ne. In ka haka, in chart ɗaya kake so ka gani, shikenan, za ka bar shi haka. So in ka koma yanzu, mu koma nan, in ka ga nan yanzu, ka ga in ba haka ba za ka bar su. Ka ga tools ne, ga su nan tools ne. In ka taɓa za ka yi exploring nasu. So ga buy ɗinka, ga sell ɗinka, ga inda za ka sa lot size ɗinka. Nan za ka yi searching, misali bari mu sa GBP USD. Za ku ga bai da delay, bai da delay, ballantana kai waye waye. So in za ga wani abu ma ya mana delay, sai dai in network, amma ba shi da delay. So kaga ga shi, za ka iya cire watermark, kaga babu. So duk nan ka taɓa za ka iya setting naka kamar yadda ga dai trading view ina ta faɗa haka yake. So za ka iya zuwa nan ka canja kala, ka mai da shi kalar da kake so. Ga general setting da za ka yi, ga watermark da sauransu. Kun ga duk za ka cire, ga setting da abunan ɗinsu. So in ka zo yanzu, kun ga ga buying, ga selling, za ka zaɓi lot size ɗinka. Ga shi current price zai shiga ma, ka gudu daga spread, ba ruwanka. Za ka yi chart ɗinka a nan. Daga nan za ka ga dashboard ɗinka, ka ga trading journal naka, ka ga technical analysis, ka ga tools na account naka, ka ga wani hali kake ciki. Ko da ba koma CWE Funded ba, za ka fahimci inda dashboard ɗinka yake daga cikin nan wajen. So lalle wannan abu ne mai kyau, abu ne kuma wanda yake da daɗin wato amfani. So kamar yadda kuke gani nan, candle style ne in za ka canja. Then ga drawings, ga multiple chart. Kun ga za ka iya amfani da multiple chart. Then ga snapshot, in za ka yi hoto da nan taɓa ɗaya za ka yi abin nan ɗinka. So in kai nan yanzu misali multiple chart, zai koma ma ya zaɓan ma in ka ƙara, amma sai ka yanzu sai ka yi adding kamar yadda na yi adding na pair ɗazu ne, adding chart kenan. Misali added to chart. So kun ga yanzu na samu chart kala biyu kenan. So yanzu za ka iya, in kana ganin wancan yayi ma kaɗan, misali me yake da suna ɗan ƙaramin screen ɗin, so za ka iya zuwa ka yi amfani da wannan. Kaga in ka sa su, ga su guda biyu, ko ina sai ka sa pair ɗaya kawai, sai dai ka dinga yin haka kana caccanjawa. Ba ruwanka yanzu da ka koma trading view ko wani makamancin abubuwan. Daga iya nan za ka yi analysis ɗinka, ka kuma yi me, kun gani, ka yi analysis ɗinka, ka shiga trade ɗinka da saurin shi da komai. Wannan shine yadda za ka yi login a gurguje, kuma shine yadda za ka bi ma ka sai account ɗin. In ka je wajen siya, ka bi procedures ɗin, ba wahala ba ne. Haka zalika ko live account ɗinka ne daga broker, yadda za ka yi kenan, ka kwafo login ɗinka, ka sa password ɗinka, ka shiga nan daga cikin platform ɗinsu, komai za ka yi, ba ruwanka yanzu da ka koma ka dinga canja platform ko wani abu makamancin wannan. An rage ma aikin ka je trading view ka analysis, ka dawo nan ka zo kai kaza ka da, duk an rage ma wannan aikin. So wannan shine yadda za mu sai challenge account, yadda za mu yi connecting account ɗinmu, da kuma ɗan yadda za mu yi amfani da ita ainihin wato Sui chart ɗin. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.